Ba dan Allah. Tun safe fa kika zauna kike ta wannan kukan. Kuma har yanzu baki daina ba, muna ta tambayan ki, kin ki faɗa mana me yake damun ki.
Ni duk ba wannan ba ma. Tunda Anta Hamida ta sa kafa ta fita ta bar gidan nan, gaba ɗaya Fadila ta sa kanta a damuwa. Kwata-kwata ba ta da wani aiki a cikin gidan nan sai tunani. Mu fa 'yan uwanki ne, idan baki faɗa mana damuwarki ba, wa za ki je ki faɗa ma?
Dan Allah dan Annabi ku tashi ku bani waje. Wallahi ba ku nake son gani ba. Dan Allah ku rabu da ni, ku ƙyale ni mana. Ku tafi ku bani waje.
To shikenan, tunda ba za ki faɗa mana ba, mu za mu taya ki da addu'a, Allah ya yaye miki. Idan kuma muka ga abin ya ci gaba, za mu je har gida mu samu mama mu gaya mata. Duk da ita ma Anta Hamidan ta yi waya cikin satin nan za ta dawo.
Sai ki je ki ta yin nadama. Mun gaji da rarrashin ki, mu ma kin ga tafiyan.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna.
Haba, saba alƙawari bai kamace ka ba. Tun jiya da ka karɓi soyayyata a ofis ɗinka, ka koma muke wasan ɓuya da ni da kai, me yasa haka?
Ki shirya. An jima za ki raka ni wata unguwa. Amma kada ki faɗa wa 'yan uwanki cewa tare da ni za mu tafi. Ki san dai abin da ake faɗa musu wanda ba za su fahimci me yake faruwa ba.
To shikenan. Allah ya kai mu lafiya, ba zan faɗa ba insha Allah.
Wannan ita ce matsalar da ta kawo mu. Kuma na tabbata irin ilhaman da Allah ya baku ta malamai, wataƙila idan ka yi wa wannan yarinyar bayani ta yadda za ta fahimta cewa wannan ƙudurin nata ba shi da amfani, babu kyau. Ka ja mata aya ko wani hadisi, babu mamaki za ta amince. Shi yasa muka zo.
To, yarinya, kin ji abin da mijin yayarki ya faɗa. Gaskiya ne kina son mijin yarki wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuwa a'a wata zolaya ce irin taku ta 'ya'yan zamani?
Malam, da gaske ne ina son sa, kuma aurensa nake son na yi.
To yarinya, ana son tambaye ki, kin yi ilimin addini kuwa? Ko dai kawai a wajen kawai ɗauke wa daɗi kika ɗauki sha'anin addini a sha'anin rayuwarki?
Na yi karatu, amma gaskiya ba sosai ba, domin tallan abinci ya fi karatun nawa muhimmanci.
Saboda tallan kika fi iyawa, shi yasa kika jajibo iskanci kika zo kika dora shi akan abokina. Shi hana ki karatun?
Hamza, ka san an ce jahilci ya fi hauka. Wato jahili ba ƙaramin babban illa ba ne. Ko ka manta wurin da na ga Hamida na ce ina santa?
Alhaji, duk kai ka jawo wa kanka wannan. Sai da na ce da kai ka fita daga harkar talaka. Talaka ba ɗan goyo ba ne. Ga abin da ka kinkimo nan ka kawo gidanka, ga wannan kajagar nan ta biyo kuma. Sai ka je kai ta yi, ka je kai ta auren yayin talakawa.
Dakata Alhaji Hamza. Wannan yarinyar mas'ala ta mai girma ce. Na ga ta dage kai da fata akan ra'ayin da ta zo da shi. Ya yarinya, ya sunan ki?
Sunana Fadila ta.
A cikin suratul Nisa'i aya ta 23, Allah Ubangiji ya bayyana mana cewa.
Dakata malam. Ni fa babu wata aya da zaka kawo min wanda zai saka in yadda da kai. In kasa cikawa kaina burina. Mutane dubu nawa ne suke aikata abin da suke so, kuma sannan sun san ba daidai ba ne. Sai ni zan cikawa kaina buri ka zo kana jawo min aya? Ko ku kanku malamai ai kuna aikata a wasu abubuwa waɗanda ba masu kyau ba ne, kuma kun sani amma kuke aikatawa. Bayan da za a cuce ni ka haɗa ni da Allah, ba zai yiwu ba.
Yaya ana gaya miki Allah ya ce, annabi ya ce, ke kuma kina yi mana maganar banza? Ma kusanci muke yi? Ke wace irin yarinya ce?
Ke Fadila, kar in sake jin bakinki a cikin wannan gurin. Idan ba haka ba wallahi zan saba miki. Algafata malam, ka yi haƙuri. Wannan yarinya da kake gani sai an yi mata uzuri. Ci gaba da bayaninka.
To Fadila, Allah subhanahu wata'ala ya aiko da saƙo na wajibci da nassin Alƙur'ani.
Ubangiji ya yi hukunci a cikin Alƙur'ani inda yake cewa hudumat alaikum ummahatukum wa banatukum, har zuwa ƙarshen ayar inda Allah yake cewa wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah subhanahu wata'ala ya ce duk mutumin da kika sani Allah Ubangiji ya haramta masa da yau ya sake auren mahaifiyarsa. Ubangiji ya haramta masa ya auri ‘yarsa. Ubangiji ya haramta masa ya auri ‘yar ƙanwarsa. Ubangiji ya haramta masa ya auri yar babansa ko yar babansa. Ubangiji ya haramta masa ya auri ƙanwar babansa ko kuma ƙanwar babarsa. Ubangiji ya haramta masa ya auri uwar matarsa da yake aure. Ubangiji ya haramta masa ya auri matar da ta shayar da shi. Ubangiji ya haramta masa ya auri wacce suka sha nono ɗaya shi da ita, ko babu dangin iya babu na babu, babu aure a tsakaninsu. Ubangiji ya haramta masa ya auri wacce ya auro ta ta taho da ya ta zo da shi cikin gidansa, agolanta kenan, haramun ne ya aure ta. Ubangiji ya haramta mutum ya auri kanwa sannan kuma daga baya ya dawo ya auri ya, ko ya auri ya sannan daga baya ya dawo ya auri kanwa, ya haɗa su a cikin gida ɗaya lokaci ɗaya. Wannan haram ne. Shi ne abin da kike ƙoƙarin ki zartar mana da shi a cikin wannan addini namu mai tsarki, sai ka ce addinin maguzanci.
Haka ne, gaskiya ne malam. To amma ai ka san ilimi shi kogi ne, kuma ilimi faɗi yake da shi. To kai malam ai ka dai ɗan ƙara bincikawa ka gani malam.
To shikenan. Malama Fadila, babu yadda za a yi mijin yarki ya aure ki ya haɗa ku a gida ɗaya lokaci ɗaya. Sai dai in kin ga ya aure ki, sai dai idan sakin ta yi, to sai ya aure ki a madadinta, ko kuma in ta mutu sai ya aure ki a madadinta. Amma babu yadda za a yi haɗa ki da ke da ita a gida ɗaya lokaci ɗaya na auren ku. Wannan Allah ya hana, haramun ne. Fadila, wannan abin da kike shirin yi, inda kamar a ce manzon Allah zai yi shi, to shi kaɗai ne ya cancanta Ubangiji ya halatta masa yi shi a cikin irin hususiya da Allah yake yi wa annabawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah Ubangiji ya keɓance shi yayi aure babu sadaki, ya keɓance shi yayi aure babu waliyi. A cikin irin keɓance-keɓance da Allah ya wa manzon Allah, inda zai masa to da ya masa wannan. Saboda haka shi da kansa bai haɗa ya da ƙanwa a gida ɗaya ba, kuma ya hana haɗa. Saboda karamci da rahamtawa irin tasa, baiwa ce ma Sayyidina Ali je iso ya zama bayi ne ya da ƙanwa, ya wara su ise da ɗaya, ya bar ɗaya a wajensa, ya ce a'a, ka je ka dawo da ɗayar ka ba su kuɗin su ta dawo hannunka. Ya da ƙanwa, amma in ka yadda ka taɓa ɗaya a zuwan koyan garka ce, to ɗaya kar ka yadda ka taɓa ta, ta haramta a gare ka saboda ƴar uwarta ce. To bauta ma kenan, to ballantana aure.
Allahu akbar. To wallahi abin da ba zai yiwu ba kenan. Wallahi sai na aure shi. A yau idan na mutu sanadiyar soyayyan bawan Allah nan, wallahi hakkina ya rataya a kanka. Saboda me zaka faɗa haka? Saboda ni ba ƴarka bace. Ai inda ƴarka ce akwai ayar da zaka ɗauko ka lankwasa shi ka ce halattacciyan aure ne tsakanin da shi, to wallahi ba zai yiwu ba. Ka wani kafa ubun rawani sai ka ce kujera.
Ke Fadila, baki da hankali ne? Malam ne ke faɗa haka dan ya faɗa miki gaskiya?
Ni na ɗauko ta da hannuna daga ƙarshe.
Fadila!
Tana so ta zame mini ƙarfan kafa guna. Ya zanyi da kaina, ya zanyi ta gane. Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Allah ya gafarta malam. Don Allah, don annabi kai haƙuri. Wallahi wannan yarinya ba ta da hankali.
Alhaji Hamza, ko kaɗan wallahi ban ji haushi ba, domin ita irin tarbiyya take kuma kowane tsuntsu da mun Hausa suke cewa kukan gidansu yake.
Alhamdulillah.
Shi yasa wannan bata dame ni ba.
Eh, tabbas malam ta taɓa faɗa min lokacin da ta ce ta fara sona.
Bayan wata rana yayata ta yi tafiya.
In kin ci amana ba a yafe ba.
Fadila, lafiya ke min irin wannan kallon haka?
Ba wannan ba, dama so nake in tambaye ka sa'an ta Hamdiya sun sauka lafiya.
To ina ruwanki da ita kuma? Bayan ko airport kin kasa raka ta saboda kada ki shiga motar makiyinki. To me yake tambaya ne?
Ina za ka je haka? Na kai kwalliya haka sai ka ce wani sabon ango.
Ha, ina ruwanki da inda zani? To masallacin Juma'a zan tafi ko kuma in tsaya ne zaki aike ni?
A'a, aike kuma? Kawai na ga kayi kyau ne. A dawo lafiya.
Kamar wata mutuniyar kirki.
Tabɗijan. To gaskiya kan dai akwai yaƙi tsakanina da Anta Hamida. Ba fa na gajiya fa da kallonsa.
To tun daga nan dai malam, daga nan ta fara takurawa rayuwata. Ta ce tana so na saboda ina da kyau, na iya kwalliya kuma ina da kuɗi. Ka san mata irin waɗannan abubuwan suna burge su, amma ni ban yi tsammanin a matsayinta na 'yar uwar matata hakan zai iya ɗaukan hankalinta ba.
Gaskiya ne. To Alhaji Hashim dai kaga irin wannan ita ce wacce na gaya maka yanzu. Kun ɗauki ɗabi'a irin ta 'yan boko ba masu karatun boko ba. Wannan ɗabi'a da kuka ɗauka ita ce ta haska maka har ka samu dama ka haifar da wannan ɓarna a cikin gidanka. Yaya za a yi ɓarna ba za ta faru ba? Babu wani addini da ya amince ka ɗauko balagaggiya don tana ƙanwar matarka ka shigo da ita cikin gidanka kai kana balagagge ba tare da wani uzuri ko wani dalili ba. Babu wannan addinin. Za ka fito ka yi wanka, za ta yi wanka, za ka irin zaman da kake so a cikin gidanka, za ta irin zaman da take so a cikin gidanka, za ta ci irin abincin da ka ci, za ka faɗi magana mai daɗi a gabanta. Ta yaya shaiɗani ba zai samu dama ya haifar da wani abu a cikin ku ba? Idan kai wani abu bai darsa a cikin zuciyarka ba matsayinka na namiji, to ita matsayinta na mace wani abu zai iya shiga cikin zuciyarta ya ɗarsu. Shaidani da kake gani ya yi galaba da mu. Dalili saboda mun yi watsi da hanyar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna shaidani ya jiri min ibn adam majriyad dami. Shaidani yana gudu a cikin jinin ɗan adam kamar inda duk jini yake gudu yana yawo. Saboda ka abin da ba a zato zai iya haifarwa da mutum don ya halaka shi.
Malam, me mafita?
Mafita a ciki guda biyu ce, ba ta kai uku ba. Da farko ka yi sujjada ga Ubangiji, ka roƙe shi ya ba wa Fadila mijin aure ta aura. Ubangiji ya amsa maka, to ka sami maslaha ta farko. Sannan maslaha ta biyu wacce ita za a fara yi da Fadila da ragowar 'yan uwanta baki ɗaya ka tattara su ka kai su gaban iyayensu su zauna. Don kada su ma a cikinsu a sake samun wata matsala ta faru irin tata. Ubangiji Allah kyauta.
Ka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame min.
Ai in gaya miki da kin je ko sai abin ya burge ki. Kasan fa ga baki ɗaya abin sha'awa ne. Ga kaya a garin da sauƙi ba irin mu nan ba fa. Kai, wani shagon fa ya kai nan anguwan. Ya kai nan anguwan sai idonki ya gaji da kallon kaya kin rasa wanne zaki zaɓa.
To anti, amma dai ai mu ma za ki tafi da mu wani lokaci ko?
A'a, me kaya ya kai ku in business in kasuwanci yayi kasuwanci dai Kawai sai mu dinga tafiya tare.
To anti, in ya ce ba za ki je ba, ba mu za ki aika ba?
A'a, saboda me? Sai dai idan kasuwanci ya ci gaba dai sai mun tattara ku ga baki ɗaya mu tafi.
Wallahi anti, tun da kika sa ƙafanki kika bar gidan nan, ga Fadila nan ba ta da wani aiki sai kunci, sai tunani, sai kuka, mun rasa me yake damunta. Mun ajiye ta a nan mun yi ta tambayanta.
Faɗa? Har yanzu wai tana faɗa da mijina ita? Har yanzu Fadila faɗa take da mijina?
To, mu dai bata gaya mana ko akan me kullum ta dinga faɗa.
A'a, akan raini ne mana, raini da rashin kunya, ai ba abin da tafi iyawa kamar raini da rashin kunya. Har yanzu Fadila kina raina mijina kenan? Kin ci gaba da raina shi bai isa ba kenan ko? To wallahi ba zan jure ba, ba zan iya ba wallahi. Wallahi ba zan iya ba, na gwammaci ki tattara kayan ki koma gida, ki je can gaban su mama ki zauna, ni na rayu da mijina ba na so.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina.
La ila.
Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini ƙarfan kafa guna.
Kai.
Ya zan yi da kaina, ya zan yi ta gane. Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a.
Hello? Ke, idan fa baki da hankali, wallahi la'azim zan koya miki hankali a cikin gidan nan. Wai kin manta cewa yayarki ta dawo ne? Kin fita sona? Ke din banza, ke din wofi? Ke kin ga na rantsi da girma. Hello? Ci uwar yarinyar nan a gidan nan ke. A'a.
Alhaji kenan, baka min ƙarya, kuma bana so ka fara daga yau. Lokacin da ka amsa wayanka ka ce hello, na ji muryar mace ta amsa maka.
Ina ɗan cikin wani yanayi na ruɗani. Amma ki haƙuri ki kwanta, gobe da safe zan yi miki bayanin komai.
Ka yi alkawarin za ka gaya min gobe? Shikenan. Na gaya miki dai, ki gaya wa su Hajiya Jamila, amma wallahi babu bashi. Ba zan ba da bashi ba na ya haƙuri, mijina ya dawo zan kira ki.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da dawowa. Lafiya? A'a. Lafiya ka dawo gida da rana haka? Ko wani abu ya faru ne?
Kamawa ta yi. Dawowa na in gwada miki wani abu.
Kaman?
Kin san dai muryar Fadila ko? Sosai da sosai.
Haba Alhaji, ya za a barin san muryar Fadila ba, ƙanwata fa uwa ɗaya uba ɗaya. Na san muryar ta mana.
To ki je ki kira ta. Ki zo zan gwada miki wani abu.
To. Fadila! Dan Allah dan Annabi dan Allah ka kashe. Ka kashe, zuciyata za ta iya bugawa.
To ta buga mana. Ta buga mana zuciyar taki, in ta buga ina ruwana. Me ya dame ni? Ba abin da ya dame ni. Yanda kike son sa haka nake son sa, wataƙila ma na fi ki son sa. In har kina son sa zaki ɗauki kafa ki ɗauki ki tafi wata ƙasa ki je can ki zauna? Ni kin ga ko in ni ce ki ai ba zan iya tafiya ko ina ba.
Fadila, kina da hankali kuwa?
Me? Me?
Mijin yayar tamu zaki ce zaki aura?
Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe
Fadila. Ni?
Eh.
ba. Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini ƙarfan kafa guna. Ya zan yi da kaina, ya zan yi.
Mama? Ina za ki je kuma?
Tafiya zan yi. Dan ba zan zauna ba. Na shigo gida ana ta koke-koke ta kanta Hamidan ma in tsaya ta mu gaisa da ita ma ba ta tsaya ba, sai zillewa take ba ta tsaya na ganta ba, to zaman me zan yi?
Ya haƙuri mama, ki zauna mu yi magana. Akwai maganganu a bakina. Dole ki ga Hamida cikin kuka mama.
To, da aka yi yaya? Ba zan zauna ba. Tafiya zan yi. Ehe. Wai shi tukun tambaye ka, wai da gaske ne abin da nake ji a duniya ana ta faɗa ko ina ana magana cewa wai kanwar matarka tana son ka Fadila, za ka aure ta?
Da gaske ne Hajiya. Amma zauna sai in miki bayanin komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka ga ladamar da nake gaya maka. Ka ga yau ranar ta zo. Ranar ladamar da nake gaya maka kenan ta zo. Ka ƙi magana inda ka rufe idonka, ka rufe idonka. Boko ya ɗauke maka hankali. Ka zauna da baligan yara a cikin gida. Kana tare da su. To ga irin ta nan yau. Ga ranar ta zo abin da nake faɗa. In an yi magana sai ka ce a'a iyayensu talakawa ne. Yau talauci hauka ne? Talauci hauka ne?
Wallahi Hajiya, da niyan alkhairi na ɗauko yaran na dawo da su gidan nan don in taimaka musu. Ban taɓa tsammanin abin zai zama haka ba. Ga abin duk ya bi gari yanzu har kunya nake ji.
To abin da nake so in gaya maka, ba wai shawara nake baka ba, umarni ne. Ka tattara su dukkansu kowace ta tafi gidansu. Ka tattara su tafi gidansu. Ita kanta Hamidar idan ta ƙi yarda ta ƙi amincewa da cewa ba za ka ɗauke su su koma gidansu ba, ka haɗa ita.
A'a, mama, ita ma Hamidan shawarar ta bayar yanzu kenan. Kuma yanzu haka ma tana tattara musu kayansu ne, za ta haɗa musu kayansu gabaki ɗaya mu je mu maida su gida.
To ni dai na gaya maka.
Da kin zauna mama.
In ba haka ba zan ɗauki mummunan mataki a kai.
Da kin ɗan tsaya Hajiya, direban ki ma sallah yake bai.
In na je na ga yana sallan bai idar ba ya same ni a gida.
Ni zan fita. Sai na dawo.
To amma malam, ai da ka tsaya, ka ga yarinyar nan ta bugo waya cewa za su zo. Ina tunanin ko akwai wata muhimmiyar magana da take so.
To yanzu dan Allah saboda za ta zo sai in fasa fita buge-buge na?
A'a, shikenan ma.
Amu alaikum salam.
Amin alaikum salam.
Yawa san da zuwa. Lafiya lau. Alhamdulillah.
Hajiya Hamida, sannun ku da zuwa. Ya haka? Ya na gan ku duk rai a ɓaci haka kamar wa'anda aka aiko da rasuwa. Me yake faruwa ne? Ga katin katin ɗin jakunkuna ko duk tsaraba ce wannan?
Amu alaikum salam.
Amin alaikum salam.
Ha? Alhaji san da zuwa, lafiya lau.
Alhaji, sanin da zuwa.
Alhamdulillah. San da zuwa.
A'a, ikon Allah.
Ikon Allah.
Baba ga amanar da ka bani nan na dawo maka da shi. Har ga Allah ba zan iya ba. Ku yi haƙuri. Amma dai Fadila, Sadiya da Zara na ɗau alƙawari zan ci gaba da ɗaukar nauyin karatunsu duk da ba sa gabana, amma su ci gaba da zama a nan.
Subhanallahi. Alhaji lafiya wani abin suka yi maka?
Mama, wai Fadila ne take son mijina.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
La illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Alhaji, wannan wace irin magana nake ji kamar tatsuniyar yara. Ban fahimta ba, Fadila tana son ka. Ina son da Allah ƙara min bayani wannan irin so.
Baba so sosai na soyayya kuma na so na aure. Tun daga lokacin da matata ta yi tafiya ta bar gida, tun daga lokacin Fadila ta saka ni a gaba ta zame min ƙarfin ƙafa a rayuwata. Babu yadda na iya ne, shi yasa dole zan dawo da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fadila, ba ki da hankali ne? Mijin yayar taki kike so?
Baba son shi nake kuma so nake na aure shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fadila, kina da hankali kuwa? Abun kunya kike so ki janyo mana? Wato ke baki iya cin arziki ba? Ki duba ki ga yadda kuka yi mulmul. Kun zauna cikin mutunci, cikin kwanciyar hankali. Shine zaki janyo mana wannan abun kunya saboda ke dai mutuniyar banza ce?
Muna cikin zaman zaman mu muna jin daɗin mu a AC kin jawo mana.
Wannan ce ranar da nake gudu tuntuni, ranar da matsala za ta kullo ba yadda ban yi ba akan kai yaran nan su koma gidan nan. To ai gashi nan ga irin abin da ya haddasa.
Kai, kai, wannan yarinya ta cuce ni.
Kinga, ai ba kuka ya kamata ki yi ba, kuka ma yanzu kika fara yin sa. Kin san ai ba abin da yake ɗawainiya da wannan yarinyar in ban da jahilci, domin mai ilimi ba zai yi abin da take yi ba. Tun suna ƙananan yara idan na tura su makaranta sai ki hana su, ki tsora musu talla. Gaba ɗaya rayuwarsu rabi talla rabi karatu. Ita ma Hamidan Allah ne Ubangiji ya mata gamdakatar ta auri miji na gari ya maida ta makaranta, da yanzu ita ma tana nan a irin halayen da suke ciki.
To yanzu mai gida me ya aibu dan na ɗora musu talla? Ba mu da shi. Wannan al'amarin ma da ya kasance ai sharrin shedan ne.
Kinga, ba abin da zaki ce min ko da yaushe idan aka yi magana sai a ringa kalawa shedan, babu ruwan shedan a cikin wannan maganar. Kake kuskure ki sake kama magana shedan a cikin ta.
Baba dan Allah ya haƙuri, a bar maganan haka. Mu dai yanzu za mu tafi, Allah dai ya kiyaye na gaba kawai.
Haba Alhaji, ka duba girman Allah, yaran nan su koma gidan nan. Sun riga sun saba.
Na rantse da Allah idan kiku kuma yin wannan maganar ta cewa wai su koma, wallahi a bakin aurenki. Haka za su haƙura su ci abin da muke ci da daɗi ko ba daɗi, mu zauna da su har Allah Ubangiji ya kawo musu mazajen da za su aura, dukkaninsu kowace tafi gidan mijinta.
Wallahi Allah, ko Hajiya bata ce kar su koma gidan nan ba. Ni karan kaina ba zan taɓa bari su koma ba. Ba zan iya zama da su ba. In kuma aka ce dole dole sai sun zauna da ni, shikenan su je su zauna da mijina. Sai ya haɗa su gabaki ɗaya ya aura, ni kuma zan da gida in ci gaba da zama tare da ku. Wallahi ba zan iya zama da Hamida ba. Wallahi Allah.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina.
Haka yake.
Haka ne daidai? Mijina, kaga inda ka yi kyau kuwa? Kai, dole ne ma, dole ka dinga jawo min masifa. Dole ka dinga jawo 'yan mata jikinka da kana so da baka so. Kaga haka yarinyar nan ta niyyar sani a cikin tashin hankali da bala'i ko?
Matar ƙwarai, matar kirki. Kin ga? Wannan abin ya riga ya wuce. Kamata yayi ki ɗauke shi ki ajiye shi a gefe. Daga yau ai kya ƙara tafiya Dubai ki bani ko?
Ni? Ni da aka haife ni sau ɗaya? Wallahi ba zan je ba, ko ka ce na je Allah ba zan je.
A'a sai kin je.
Na rantse da Allah ba zan je ba, bari ka ji wani abu. Ba zan je ba, komai fa yanzu ya koma intanet. In kaya ma ya ƙare kawai magana zan yi da su turu intanet in tura musu kuɗi su dan manzon Allah.
Ni fa sai kin je.
Haba, haba baby.
Ah. Yau an koma kai ke.
Ni ban ga lokacin da ka sa naka ba.
A'a, sata amsa ne. Sai da kika ga na saka sannan ke ma kika je kika saka.
Kawai dai na san yau hutu ne, dole su za ka saka, shi yasa na saka nawa. Amma in ka je ba ka daɗe ba.
Eh, ya danganta da bakin.
Allah ya sa. Dan Allah kar ka daɗe na roƙi.
Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a
Fadila, me ya kaki gidana? Ba na faɗa miki kan na sake ganin ƙafanki a cikin gidana ba?
Na zo gidan nan ne ko ni ko ke, ko ki kashe ni ko in kashe ki, saboda wallahi ban zubar da makaman yaki na ba. Wannan bawan Allah ina son sa kuma sai na aure sa. Sai dai yau duk abin da zai faru a cikin gidan nan ya faru.
Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini ƙarfan kafa guna. Ya zan yi da kaina, ya zan yi ta gane. Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.